Sarki na biyar kuma sarki na huɗu a zuriyar Mai Yamba. Lallai mun taso shekaru aru-aru, muka baro kasan Yamel, muka dawo muka zauna a wurin Kukawa, Maiduguri. Daga nan muka baro Maiduguri, muna sayewa hanya har Allah ya kawo mu inda yau muke. Zaman mu ba nan muka fara ba, mun fara a Dutse. Muna zama a Dutse, muna da zuriya gida, muna da zuriya guda bakwai. Kowanne suna da shugabansu, kowanne suke da shugabansu. Sai su zo su haɗu su sa mutum ɗaya kamar Sarki Billiri, shi ya shugabanci zama na majalisarsu. Suna cikin haka har zuwan Turawa da suka zo. Sai suka zo suka iske Mai Yamba, sai suka naɗa shi sarki na haɗin na United Tangale, wato haɗin kan Tangale. Da kowanne suna da shugabansu, kowanne suna da shugabansu. To aka naɗa Mai Yamba ya zama sarki na farko na haɗin kan Tangale, United Tangale kenan da Turanci, ban san da Hausa ko yaya ba. To aka naɗa shi ya yi sarautansa. Babanmu ya zo yi, Iliyasu Mai Yamba. Mai Yamba ya shekara 37 yana sarauta. Babanmu shi ma ya zo yi, Malam Iliyasu Mai Yamba, ya zo yi shekara 35 yana shugabanci. Ya rasu, sai wanmu Muhammadu Tafida ya zo ya yi shekara 10. Yana nan sai ɗan uwanmu, ba aulenmu ba, mai suna Audu Buba Mai Sheru, shi ma sai ya zo ya yi shekara 19. Sai kuma Allah ya bani bayan shi Audu Mai Sheru. To mu dai zamanmu, kakanninmu sun zauna Dutse da iyayenmu. To sai lokacin da aka je yaki aka dawo, lokacin da aka kare yakin duniya na biyu, aka zo aka bashi medal. To ta cewa ya kamata mu baro Kufayi, shine inda muka zaune Kufayin mu, mu dawo cikin gari. Aka zo aka zazzana mana nan har muka samu kanmu a nan. Kuma tun da muna haɗe da mu, zaman da muke na tuntuni muna haɗe, kowane gida tana son addinin da take yi sai ta ci gaba da yi, ba tilas ba, ba tilasta mutum a addini. Amma Musulunci sun zo nan tun da daɗewa. Su suka fara zuwa ma kafin missionaries suka zo.
Sana'a ƙasar
Yawwa, mu kasanmu, kasan Tangale, ba abin da muka sa a gaba sai noma. Sana'ar mu noma ne da kira, abin da aka san mu da shi. Wannan muna kera fartanya, har dama da fartanyan ma muke aure. Lokacin da ba kuɗi, da fartanya ake aure a nan. To iyakan sana'ar da mu muke da shi.
Akwai kabilu a ƙasar Tangale? Kamar in akwai, kamar waɗansu kabilu da kabilu ake da su, kuma yaya ake zama?
To, a nan dai mu ana kiran Tangale kawunin kowa. Ba irin kabilun da ba mu da shi a ƙasar Tangale. Babu irin kabilun da ba mu da shi a ƙasar, kuma kowa yana fariya da zama, ba wanda yake taɓa kowa. Muna zaman lafiya da juna, ba wani abu. Mu ba mu da tashin hankali a ƙasan, ba tashin hankali a nan gaskiya. Muna zama, zamantakewan mu yana da daɗi da wayannan mutane. Akwai Inyamurai, akwai Bare-bari, akwai Hausawa, akwai Fulani, duka akwai su a nan.
To, ƙasar Tangale an san ta, ta yi suna ƙwarai da gaske, musamman a ɓangaren ilimi. Ya ka kwatanta da da yanzu?
A'a, da ka san abun yana da wahala. Mutane za su yi tafiya da kafa su je Gombe, za su yi tafiya da kafa su je Tula, za su yi tafiya da kafa su je Bauchi.
Don neman ilimi. Amma yanzu ka ga Allah ya kawo ilimi ko ta ina. A TV ma za ka yi karatu, a rediyo ma za ka yi karatu, a handset ma za ka yi karatu. Yanzu sai mu ce alhamdulillah dai Allah ya kawo saukin karatu.
Za mu so mu ji inda mai martaba zai ɗan taɓa mana yare kaɗan, ko da gaisuwa ne.
To, don mutanen mu su ji. To, abi na na yaji faidai. Mi aka we yik ka salla mene min yago mo. Fudi dilo min yago, min shol Yamba kan fi fudi dilo min yago. Le kitam min miyen Tangale majimu min ya diw kafe. Min leke mu ta wudo. Ina min ne min ga min kanjen gwamnati ka ya damwa. Ya kamata min lile limu tutondo mu min ɗan wudo ta ne fina don min ga wandok tan ya kudo. Dubiyo na yaji kenan tu afno miyen Tangale. Ya ka faidai.
To, daga ƙarshe, mai martaba, saboda tausayi na mai martaba ya ɗauki yara marayu wanda ba uwa ba uba, me ya ja hankalin mai martaba ya ɗauki wannan
tafarki? Ni ma na tashi maraya. Na san irin ya halin da maraya suke sha. Don na gaya maka na zauna na girma da babbana ne. Ko da cike ina tare da shi kafin mahaifina ya rasu. Amma zaman maraya yana da wuyan sha'ani. Don ko mu ma a nan har akan saka ko wani ruwan August, akan kira sunan ruwan ruwan maraya. In ka ga yaro a waje to maraya ne, an aike shi. To, saboda haka da na ga rayuwan yanzu ana gwagwarmaya da rayuwa. Mai uba ma ya ya kare, balle maras uba, maras uwa. Shi ya sa na roki Allah, Allah ya bani iko yadda zan tun da wuri, tun farko na ina da wannan hali. Don ko da lokacin da ina aikin gwamnati ma, ina taimakawa marayu ne. Ko da makaranta nakan sama wa marayu musu registration tun da yanzu da Allah ya bani wannan gidan na ce to bari in yi ƙoƙari in tallafa wa marayu iya gwargwadon wanda zan iya.
Wani irin kira za ka yi wa masu hannu da shuni su ga sun taimaka wa maraya?
Gaskiya kamar mu musulmai a namu addini an ce taimakawa maraya addini ne, ibada ne. Don ban san sauran addinan ba. To, ina kira ga musulmai masu hannu da shuni, su yi ƙoƙari batun yadda ake kawo abinci a ba marayu lokacin azumin nan. Ɗauki wannan kuɗin ka sa yara ko marayu biyu a makaranta, ko a saka musu a asusunsu suna biyan kuɗin makaranta, ya fi wannan abun. To yanzu shekara bayan shekara ɗaɗɗaya kenan yara za su ta cin abinci. Sannan sauran watannin kuma fa me za su yi? Ina za su samu abinci? Amma idan aka taimaka musu da karatu, to ni ina ganin taimakawa karatu ɗin ya fi ba da wannan wai sutura ana rabawa marayu, ana raba musu abinci. A ba su kuɗi, a taimaka musu da wani asusu. Kamar na anguwanka kai mai hannu da shuni ka san wanda ka san marayu, ka taimaka musu ka ce to su ta zuwa, ka kai su makaranta, samu principal na makarantar ko headmaster na makarantar duk a buɗe maka file kai za ka ta biyan su. Yana da kyau. Allah kuma zai taimaka idan har mutum zai yi haka. To ka ga gaskiya zaman lafiya za a yi a ƙasan nan. Don idan ka dubi ɗumbin yaran da yanzu suke yawace yawacen nan, sauran ba da son su ba, ba halin karatun ne. Ya kamata mu taimaka yadda za a samu a yi karatun nan, yara za su samu su tsaya da kafansu, a sa su koyon sana'a kala kala, to za su iya su tsaya, yaro zai iya tsayawa da kafansa. Ansar ai ba abin da za mu gaya musu, sai dai kam mu roki Allah ya saka ma wanda ya gidan talabijin ɗin nan, rediyo mai hoton nan. Don gaskiya ba ƙaramin hikima Allah ya bashi da yin wannan gidan rediyo. Ka san yadda nake faɗa maka, su suna faɗakarwa ainu akan ibada. To ko mutum yana duniya ai akwai mutuwa. To ka ga idan ka nemi duniya ka nemi lahira, yana da kyau. To Al-Ansar kuma ta riga ta haɗa biyu. Da son samu sauran gidan rediyo ma mai hoto su yi koyi da rediyon Al-Ansar.
Da kasan nan za ta samu zaman lafiya.
Da na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai fike ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Da zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.